Mu yi addini yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu, mu yi shi kuma don Allah. Mu yi shi kuma don Allah. Wadda ya tsayu zai yi addini don Allah ya huta, ya huta. Idan za ka yi addini don ka burge wani ko ka samu yabawar wani, to ba za ka tashi da aiki mai kyau ba ranar alkiyama. Abu na biyu kuma, wannan yabo ko burgewa da kake nema kuma ba zai zama abun da zai gadu zuwa gare ka ba. Ma'ana, domin shi mutum ba za ka iya mishi yau ka mishi gobe ba. Masha Allah, ba za ka iya mishi yau ka mishi gobe ba. Duk wanda kaga wai kana so ka burge shi, ba ta lokacin ka ne. Duk wanda ka ce kuma za ka yi don ka ba shi haushi, ba za ka huta ba, domin babu ran da za ka daina ganin wadda suke baka haushi. Kaga kenan rayuwarka za ta kare a aikin banza. To amma lokacin da ka ce za ka yi abu don Allah, to sai ya zam baka tsoron zargin mai zargi a sha'anin Allah, baka tsoron zargin mai zargi a sha'anin bin Allah ko addinin Allah. Sannan baka buƙatar yabon mai yabo don ya yabe ka, saboda wadda ya fi shi ya yaba shine Allahnka. Allah baya kallon gangan jikin mutane. Saboda haka wane ya zo ga irin sifar da ya zo da shi, wane ya zo ga irin sifar da ya zo da shi, matuƙar za a yi aiki, abin da Allah ke fara kallo shine zuciyar bawa Allah yake dubawa, sai kuma ya dubi aikin da bawa ya aikata. Shi yasa suka ce waɗannan gaɓoɓi guda biyu babu yadda za a yi wani bawa ya rabauta har sai ya kiyaye. Abu na farko shine yin abun don Allah. Abu na biyu, yin abun yadda Allah ya yi umarni a yi shi. Idan aka ce ka yi gudu, in ka yi tafiya ka ɓata aikinka. Idan aka ce ka yi tafiya ka yi gudu, ka ɓata aikinka. Idan aka ce ka zauna sai ka tsuguna, ka ɓata aikinka.